Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So kashi na ɗaya, wallafar Rahama Muhammad na Lele.
Suna tafiya cikin nutsuwa
don zuwa gidan matar Bashir, yayan Fatima Zara, domin kai mata ɗinkinta da ta sa Fatima ta karɓo mata. Labiba ta ce, "Ni dai na ƙago mutumin nan ya ƙara dawowa." Fatima ta ce, "Wai me yasa kika damu ne?" Ta ce, "Haka kawai, dan na ga ya cafki zuciyarki." Ta yi murmushi ta ce, "Ban ɓoye miki ba, dan na faɗa miki tun shekaran jiya. Ina ji a jikina shi ɗin ne mijina." Ta ce, "Allah ya sa, domin kuwa kun dace da juna. Ne dai fata na ya dawo. Wallahi hakan zai sanya ni cikin farin ciki matuƙa." Ta ce, "Na ga alamar kina so ki fi ni ɗaukin dawowarsa." Cikin tabbatarwa Labiba ta kalli Fatima ta ce, "Ƙwarai wallahi na fi ki ɗauki, dan bana so wani ya yi masa ƙwacen ki." Cikin farin ciki ta ce, "Isiyaka ya riga ya fi shi fa." Dariya Labiba ta yi ta ce, "Har kin ƙara tuna min ranar da muka fara haɗuwa. Dan tsabar ƙarya kika wani ce wai Isiyaka ya riga shi. Wai waye ma Isiyakan ne?" Cikin dariya Fatima ta ce, "Ina fa na san shi, kawai bakina ne ya faɗi hakan." Ta ce, "Na sani ai." Daidai nan ne suka shiga gidan ya Bashir. Sun koyi sa'a Jamila na nan, wato matarsa ta biyu, don kuwa akwai tarɗan banzan yawo. Suka gaisar da Lami uwar gida da take tsakar gida tana daka. Ta ce, "Sai yau zanga idan ku." Labiba ta ce, "Makaranta ce ta ɓoye mu wallahi." Ta ce, "Ba wani nan, Islamiyya fa kawai kuke zuwa." Kan ta ƙarasa Jamila ta fito tsakar gidan tana ce ma Fatima, "Ina saƙon nawa?" Cikin rashin kulawa Fatima ta bata don ta ga tana wani yatsuna. Aiko ta fusgo ta koma ɗakinta. Lami ta taɓe baki sannan cikin ɗaga murya ta ce, "Au, ba za ki ba mu mu gani ba, kika wani fusge a fusace?" Jamila ta kule matuƙa ta ce, "Oh, har kin zargi kanki, munafuka kawai mai shegen saka ido." Cikin ɓacin rai Lami ta tashi za ta yi ɗakin Jamila, nan Labiba ta riƙo ta. "Sai dai idan babar ki ce munafuka mai sa ido, 'yar gidan matsiyata," Lami ta faɗa cike da ɓacin rai. Aiko nan Jamila ita ma ta fito daga cikin ɗakin nata ta zazzage ta. Nan dai faɗa ya kaure, da ƙyar su Fatima suka raba faɗan bayan sun jama Jamila ƙofarta. Zama suka yi a tsakar gidan suna kuma tausar Lami. Labiba ta kalle ta tace, "Anti Lami, me yasa koyaushe kuke cikin faɗa ne?" Ta ce, "Bar ni da ita wallahi, sai na koya mata hankali. Ta aure min miji kuma ta fi ni kishi a kansa." Labiba ta ƙara gyara zama ta ce, "Wai menene kishi?" Lami ta kalle ta ta galla mata harara ta ce, "Kishi? Baki san kishi ba?" Ta gyaɗa mata kai cikin tabbatarwa ta ce, "Ban san shi ba, amma ko ma yaya yake, na san yana zuwa ne a gun waɗanda suka ɗauke shi da zafi. Don Allah Anti Lami, ku daina faɗace-faɗacen nan, san ba shi da fa'ida. Ku cire komai a ranku, ku zauna lafiya, ko ya Bashir ya samu kwanciyar hankali." Murmushi Lami ta yi tana niyyar yin magana. Fatima ta ja tsaki ta ce, "Ni kin ga tashi mu tafi, in kuma bayan zaki tafi ba, ni kin ga tafiyata." Tana gama furucin ta fice daga cikin gidan. Cikin sauri Labiba ta bi ta, tana yi ma Anti Lami sallama. Da gudu ta cin mata ta ce, "Wai me yasa ba kya ba su Anti Lami damar ki? Na lura duk lokacin da suka yi faɗa ba kya ba da haƙuri, ballantana ki ce wani abu." Ta ce, "Wallahi haushi suke bani, sai su dinga yin abu kamar wasu marasa hankali. To wai menene abin faɗan dan Allah?" Ta ƙara she maganar tana jan tsaki. Shiru Labiba ta yi har suka je gida. Mama ta ce, "Har kun dawo?" Cikin rashin walwala Fatima ta ce, "Eh, mun dawo." Mama ta kalli Fatima ta ce, "Kun same su suna abin da suka saba ko?" Labiba ta ce, "Me kika gani mama?" Mama ta ce, "Na ga fuskar Fatima ne a martike." Murmushi Labiba ta yi ta ce, "Eh, ai ba za su daina ba." "Yawa mama, dan Allah faɗa min menene kishi?" Mama ta mai da kallonta kan Labiba ta ce, "Kishi wani abu ne wanda yake jikin kowane halitta, kuma ya rabu kashi biyu, da na hankali da na rashin hankali. Na hankali shine wanda kana jinsa amma kake danne shi don kar ya fito bare gangar jikinka ya nuna. Na rashin hankali kuwa shine wanda yana taso maka kake saurin bayyana shi har ya saka ka ka aikata abin da bai dace ba. To ya mutum zai ji da zarar ya taso masa?" Fatima ce ta faɗi hakan. Mama ta ƙara gyara zama. "Mutum yakan ji ya tsani wanda abin kishin ya haɗa su. Yakan ji ransa ya matuƙar ɓaci idan ya ga abin da ransa ke so yana son wani. Hankalinsa kuma ya tashi idan ya gansu cikin farin ciki, sai ya dinga rayawa a ransa dama shi ne. Idan kuwa ya kasance dama abin da zuciyar tasa ke so biyu ne, wato kuku biyu ne ake so, to.
To idan ya ga abin son nashi ya kula ɗayan har ya bashi wata dama suna cikin farin ciki, to sai zuciyar tasa ta tunzura, ta fara ganin kamar sun ci masa fuska ne ko kuma an ci amanarsa. Labiba ta ja numfashi ta ce, "To Allah ya raba mu da ciwon kishi." A nan Fatima ta yi dariya ta ce, "To wato kishin har wani ciwo ne?" Mama ta karɓa da cewa, "Kwarai kuwa, kishi ciwo ne babba ma kuwa." Bayan kwana 2 ne zuciyar Aisha Labiba ta gama yin nisa cikin soyayya da ƙaunar Kamal. Duk wanda ya ganta ya tambaye ta menene matsalarta, menene yake damunta, shiru take yi musu, don ita kanta ta rasa dalilin da yasa daga ganin mutum sau ɗaya amma zuciyarta ta cika da ƙaunarsa. Yanzu haka ma zaune take cikin ɗakinta kan 'yar ƙaramar katifarta tana tunaninsa, tana addu'ar Allah ya sa ta ƙara ganinsa, ko zuciyarta ta rage mata raɗaɗin da take mata. Fatima ta shigo da murnarta tana cewa, "Ke tashi, ashe har an gama maganar Rukayya da Yaya Usman." Sam Labiba bata san Fatima ta shigo ba, sai da Fatima ta taɓa ta, ta ƙara da cewa, "Wai wani irin tunani kike yi ne haka ne Labiba, wanda yake gusar miki da tunaninki? Me yake faruwa ne yar uwata?" Cikin sanyin yanayi Labiba ta ce, "Ni ma ban san me yake shirin faruwa da ni ba. Ji nake yi idan babu shi ba zan iya rayuwa ba. Gashi ya ɓoye maganina, ya zan yi Fatima? Please ki taimaka min." Sai ga hawaye yana zuba daga cikin fuskarta. Cikin rikicewa Fatima ta ce, "Me kenan Labiba? Waye shi? A ina yake? Kalamanki sun nuna min kin faɗa cikin matsananciyar soyayya. Yaushe hakan ta faru da ke ban sani ba?" Share hawayenta ta yi ta ce, "Wani saurayi ne ya tafi da imanina. Kallo ɗaya na yi masa na ji gabana ya faɗi. Na gane son sa nake yi ne sakamakon kasa bacci da nake yi. Ya rikita min tunanina Fatima, ya birkita min kwakwalwata, ya gurɓata min tunanina da son shi da kuma ƙaunar shi. Idan muka je Islamiyya, maimakon ki ga na shiga karatu, sai ki ga na faɗa tunaninsa. Sau ɗaya na gan shi amma ya tafi ya bar ni da tunaninsa. Wallahi Fatima, babu wani abu wanda zai iya faranta min rai a yanzu face ganinsa." Ta ƙarashe tare da rusa kuka. Jin ajiyar zuciya Fatima ta yi tare da tausayinta, ta goge mata hawayen nata. Kana ta ce, "Yaushe hakan ta faru kuma a ina?" Ta ce, "Ranar Juma'a da yamma bayan mun dawo daga Islamiyya. Mama ta aike ni shine na gan shi ya zo wucewa." Fatima ta ce, "Rana ɗaya kenan da muka haɗu da wannan mutumin da ya ce yana so na. Kin tuna?" Da sauri Labiba ta ce, "Eh, ranar ne. Amma me yasa tun a ranar baki faɗa min ba?" Ta ce, "Lokacin abin bai dame ni haka ba." Ta ce, "Har yau kuma baki ƙara ganinsa ba?" Ta ce, "Eh, ban ƙara ganinsa ba." "To me yasa zuciyarki ta kamu da son wanda bata san shi ba? Me yasa ta yi miki wannan rashin adalcin?" Labiba ta ja numfashi ta ce, "Duk iya tunanina na kasa gano dalili." Fatima ta kalle ta cikin tausayi ta ce, "To Allah ya bayyana miki shi." Ta ce, "Amin." Fatima ta fito kenan daga gidan su Labiba, daga wata shegiyar mota ta faka a ƙofar gidansu. Ta kalli mai mallakin motar. Wa za ta gani? Saurayin da ya caki zuciyarta take jin zai zama miji a gare ta. Kamal ya fito cikin ƙasaita ya jingina da jikin motar. Ya yi bala'in kyau. Ta kawar da kallonta daga gare shi. Za ta shiga gidansu ya ce, "Haba Zara, me na yi da za a nuna min rashin kulawa haka kamar ba a san ni ba?" Ta kalle shi ta ce, "Dama an san ka ne?" Ya ce, "Eh mana, na san ba a manta da ni ba. Kawai dai za a yi min alaye ne." Ta yi murmushi ta ce, "Ka ga malam, idan tambaya za ka yi, ka yi, domin an hana ni magana da maza tunda an riga an yi min miji." San Fatima bata sanya aka yi ba, sai ganinsa ta yi a gabanta. Ya ce, "Me kika ce? Kina nufin an miki miji? Ki taimake ni, ki je ki ce ba kya san wanda aka baki. Please." Ya karasa da muryar shagwaba kamar zai mata kuka. Abinka da mai tausayi, sai ta ga ya bata tausayin, dan tunaninta kuka zai sa mata. Ta ce, "Kai, wasa nake maka." Da sauri ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na gode ma Allah. Ina son ki Zara, ki so ni dan Allah." Ta ce, "Matsa min na shiga gida." Ya waro ido ya ce, "Haba mai tima, ki yi bako amma ki dinga ƙoƙarin raba kanki da shi." Ta kalle shi ta ce, "Me kake so yanzu?" Nuna mata kan dakalin ƙofar gidan su Labiba yayi da hannu alamar su zauna. Ba musu ta zauna, shi ma ya zauna. Kamshin turarensu na bugunta. Ya ce, "Suna na Kamal, kuma ni doctor ne, sannan bani da aure. Momina da daɗi na suna raye. Ina da ƙanne uku. Yusuf shine yake bina, yana da mata, sai kuma mata biyu da suke bin shi, 'yan biyu ne, Safna da kuma Sagna. Da fatan kin gamsu da ni kuma zaki so ni kamar yadda nake son ki."
Ta yi masa fari da ido ta ce, "Zan so ka, amma sai ‘yar uwata ta yarda da hakan." Ya ce, "Wace ce kenan?" Ta ce, "Aisha Labiba." Ya ce, "Okay, na san za ta so ni." Ta ce, "Ko?" Ya ce, "Da gaske." Aisha Labiba ko tana nan yadda Fatima ta barta, amma kuma sai ta tsinci kanta da jin faduwar gaba yayin da ta dinga jin kamshin turaren Kamal yana bugunta. Hankalinta ya masifar tashi, don hakan ta zaro hijab ɗinta da nufin fitowa don ta tabbatar da zargin da zuciyarta take yi. "Ina za ki je da sauri haka kamar mai tashi sama?" Mamanta ta furta hakan, idanta a kan Labiba. "Babu inda zan je, zan dai karɓi abu ne a gurin Zara." Shiru mama ta yi, tana ci gaba da ƙura mata ido. Can dai ta ce, "Me yake damun ki ne, Aisha?" Ta ce, "Ba fa komai mama, kawai kaina ne yake min ciwo kuma na sha magani." "Shine yasa ki kuka?" Ta ce, "Eh." Mama ta ci gaba da yin aikinta, ta ce, "To ai kenan, Allah ya baki lafiya." Da zafin nama Labiba ta yi hanyar waje, amma kuma sai ta ci karo da Zara. Ta ce, "Yauwa Labiba, wannan mutumin ya zo." Cikin farin ciki ta ce, "Kai haba." Ta ce, "Wallahi da gaske." Ta ce, "Yayi daidai, mu je in gan shi." Ta ce, "Dama ke na zo na kira." Aiko Labiba ta kama hannun Zara suka fita. "Subhanallah," Aisha Labiba ta ce a ranta, saboda wani kyau da Kamal ya ƙara mata a karo na biyu. Cikin fara'a ya ce, "Lale marhaban da ƙanwata." Cikin sanyin murya da daidaita nutsuwa ta ce, "Barka da rana, da fatan ka zo lafiya." Ya ce, "Lafiya ƙalau ƙanwata." Zara ta ce, "Ya zo da babban al'amari. Wai sai zuciyata ta so shi, shine na ce sai kin amince da hakan, sannan ni ma zan amince." Ta ce, "Daga ganinsa ba zai yi cuta ba, don ya yi kama da masu riƙe alƙawari. Na hango sanki kwance male-male a cikin ƙwayar idonsa. Ki so shi please, dan Allah. Ina taya shi roƙo domin ni na riga da na amince." "Good mai ƙanwata, na gode miki. Gaskiya da ana samun irin ku masu gyara so, to da kuwa masoya ba za su dinga shan wahala ba. Na ji daɗi a zuciyata, daga yau na baki wani matsayi a cikinta. Na gode sosai." Cikin farin cikin furucinsa Aisha Labiba ta rufe fuskarta cikin shagwaba ta ce, "Ba godiya tsakanina da kai yayana, don abin da ya dace na yi kenan." Zara ta ce, "Lallai ka zo da ƙafar dama." Labiba ta ce, "Babu mamaki kam, to ina muku fatan alkhairi." Tana faɗin haka ta shige gidan su Zaran. Kamal ya bi ta da kallo, kana ya mai da kallonsa kan Zara, ya jefa mata wani irin shi'umin kallo cikin ƙwayar idanta wanda ya sa ta sunkuyar da kanta ba tare da ta shirya ba. Zuciyarta na mata daɗi, son shi na daɗa shigarta. "Zo gare ni my love," ya faɗa hakan da wata irin murya mai daɗi. Faɗawa gaban Inna Aisha Labiba ta yi cikin farin ciki, wani daɗi ne yake ziyartar zuciyarta. Sai ta ji duk duniya babu abin da zai dinga sa ta farin ciki kamar ta dinga kallon Kamal a koda yaushe, kuma ta dinga jin muryarsa mai kashe mata jiki. Inna ta ce, "Me yake miki daɗi ne Labiba? Yau na ganki garau haka. In ban manta ba kin kai kwana 5 ban ganki cikin sukuni da farin ciki ba." Sumayya ta ce, "Kwarai da gaske Inna, yau farin cikin Anti Labiba na musamman ne." Da murmushi Aisha Labiba ta ce, "Yau na ga abin da ya fi min komai daɗi a duniya Inna, kuma har cikin jini na da zuciyata jina nake yi kamar na fi kowa farin ciki a yau." Inna ta ce, "Ikon Allah, wannan wani irin farin ciki ne?" Cikin sanyin murya ta ce, "Wani abu ne wanda da alama zai wahalar da ni kuma ba samun shi zan yi ba." Inna ta taɓe baki ta ce, "Ki ba dai a hankali, dan in kika faɗa soyayya ni ce wacce zan fara ƙwace miki mijin naki, in gaya zaki." Sumayya ta yi dariya ta ce, "Wa ya ga idan Anti Labiba ranar?" Suka haɗu suka yi dariya gaba ɗaya. Labiba ta ce, "Inna, ban so na zo a sunan kakarki ba, dan na san ki da riƙe miji. Karɓa za ki yi ki ƙwace min shi da gaske." Ta ce, "Ai kuwa sai dai in ban gan shi ba." Cikin dariya ta ce, "Ba zan bari ki gan shi ba ma." A haka Fatima ta dawo ta gansu cikin farin ciki, ta zauna tana niyyar magana sai ga wani yaro yana shigowa da kaya. Sai da ya gama tsaf, Inna ta ce, "Kai, kayan waye haka?" Ya ce, "Wani ne ya ce in kawo Fatima Zara, wai in ce Kamal ne." Cikin wani yanayi Labiba ta maimaita sunan a bayyane, ta ce, "Kamal?" Zara ta kalle ta ta ce, "Ai sunansa kenan." Ta ce, "Abin mamaki." Ta ce, "Na me fa?" Labiba ta gyara zama ta ce, "Sunansu ɗaya." Da sauri Zara ta ce, "Da wanda ya sace zuciyar taki?" Ta ce, "Eh wallahi." Ta ja numfashi ta ce, "Mun zama ɗaya kenan." Inna ta ce, "Kun ga ku tsaya, kun cika ni da surutun da na kasa gane kansa. Shin wane ne Kamal?" Nan Labiba ta ce, "Wani ne ya ce yana son Zara, shine yau ya zo." Inna ta bi kayan da yaron ya shigo da su, ta kalla, shine ya turo da waɗannan kayan? Labiba ta ce, "Eh."
Inna ta miƙe ta ɗauki gyalanta ta leƙa waje. Aiko bata ga kowa ba, ta dawo ta ce, ya tafi, da na mayar masa da kayansa. Sumayya ta tashi ta janyo kayan tana dubawa. Dogwayen riguna ne da takalma da hijabai a cikin ledar farko. Ɗaya ledar kuma kayan ti ne dangin su madara, Bournvita, Milo, sai kuɗi bandar ɗaya 'yan naira 200. Kun san Sumayya da kwaɗayi, tuni ta fara haɗiyar yawu dan ta ga madara da Milo. Babansu ne ya shigo da sallama da ledar cefane a hannunsa. Inna ta karɓa tana amsa sallamar tasa. Ya ce, kayan wane ne haka? Inna ta kora masa bayani. Ya ce, ayya, Kamal ne? Ai ya gabatar min da kansa. Amma kina ji ko, ki gaya masa daga yau kar ya ƙara kashe kuɗinsa, kuma ku ajiye kuɗin, idan ya sake dawowa a bashi abinsa. Ya faɗa yana mai da kallonsa ga Zara. Zara ta ce, to baba. Inna ta ce, to madalla, tunda ka san shi ma ai abin ya zo da sauƙi. Mama ce ta yi sallama da kaya niki-niki a hannunta, ta ce, wani yaro ne ya shigo da shi, wai in ji Kamal a ajiye ma Aisha Labiba, ta faɗa tana mai buɗewa. Komai dai iri ɗaya ne da na Fatima Zara, har kuɗin Kamal bai bambanta ba. Inna ta ce, kin gama na Zara nan yanzu muke tattaunawa, malam ya ce ai ya shaida shi dan ya gabatar da kansa a gunsa.
To, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba. A shiri na gaba. A shiri.